Tonight I wish to speak to you, the proud people of Iran.
Benjamin Netanyahu shine Firayim Minista mafi daɗewa a tarihin ƙasar Isra'ila. Shi soja ne wanda ya koma ɗan siyasa. Ga wasu shi jarumi ne, ga wasu kuma shi azzalumi ne mai cutar mutane. Ga wasu kuma shi jagora ne da ke jan ƙasarsa zuwa mulkin mallaka. Cikin wannan faifan bidiyon mun kawo muku tarihin Benjamin Netanyahu. Wannan shine labarin ƙarfi, siyasa da cece-kuce. An haifi Benjamin Netanyahu a ranar 21 ga watan Oktoba na 1949 a birnin Tel Aviv ga iyaye Yahudawa. Sunan mahaifinsa Benzion Netanyahu, malami ne mai ƙwarewa a ɓangaren tarihi, yayin kuma da mahaifiyarsa mai suna Zila Sega ta kasance malaman makaranta ce. Yana da 'yan uwa biyu, Yonatan Netanyahu wanda shi jarumi ne a Sayeret Matkal wanda ya mutu a aikin ceton Entebbe, da kuma Ido Netanyahu, shi likita ne da marubuci. Ya tashi ne a Jerusalem da kuma Amurka, inda ya samu tarbiyya da horo mai tsanani daga iyayensa. A shekara ta 1967 Netanyahu ya bar ƙasar Amerika inda ya yi yarintarsa, ya dawo Isra'ila don shiga aikin sojoji. Ya yi aiki a runduna ta musamman inda ɗan uwansa ya mutu mai suna Sayeret Matkal har ya zama babban kaftin. Bayan barin soja ya koma makaranta a Amerika, inda ya makaranta a MIT, inda ya samu digiri a fannin tarihi da kuma fannin tattalin arziki da gine-gine. A shekara ta 1984 Netanyahu ya zama jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya. A shekara kuma ta 1993 ya zama shugaban jam'iyyar Likud, kuma a shekara ta 1966 ya lashe zaɓe. Ya zama Firayim Ministan Isra'ila mafi ƙuruciya kuma na farko da aka zaɓe shi kai tsaye. Bayan teniyarsa ta farko ya sake fitowa a tenuwa ta biyu inda ya faɗi. Bayan faɗuwar a shekara ta 1999 ya koma ɓangaren kasuwanci. Daga nan kuma ya dawo gwamnati a matsayin minista. A shekara ta 2009 ya sake hawa kujerar Firayim Minista, inda ya ci gaba da mulki har zuwa shekara ta 2021. Daga nan kuma ya zarce har zuwa yanzu shine Firayim Ministan Isra'ila. Wani abin da yawancin jama'a da basu sani ba shine da cewa Netanyahu da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump abokanai ne tun shekara ta 1980 daidai. Lokacin Trump, Amerika ta amince da Jerusalem a matsayin babban birnin Isra'ila, wato birnin tarayyar Isra'ila, ta kuma amince da Golan Heights da kuma Abraham Accord. A shekara ta 2019 an tuhumi Netanyahu da cin hanci da rashawa kuma saɓawa amanar jama'a. A shekara kuwa ta 2023 gwamnatin Netanyahu ta gabatar da sauye-sauye a shari'a wanda ya jawo zanga-zangar jama'a mafi girma fiye da kowane lokaci a tarihin ƙasar Isra'ila. Bayan harin Oktoba 7 na shekara ta 2023 daga Hamas, Isra'ila ta shiga yankin Gaza. A shekara kuma ta 2024, Netanyahu ya umarci mamaye Lebanon da Syria domin murƙushe Hezbollah da sauran ƙungiyoyin da suke kawo wa ƙasar Isra'ila hari. Gwamnatin Netanyahu na fuskantar zargin kisan gillan da suka yi wa mutanen Gaza a shekara ta 2023 wanda ya fara tun da lokacin da Hamas ta kai masa hari har zuwa yau kuma suna ci gaba da kashe-kashe da kuma mamaye filayen Gaza. International Criminal Court, wato Kotun Ɗinkin Duniya, ta ba da umarnin don a kama Benjamin Netanyahu. Ba shi kaɗai ba, kotun ta fitar da umarni da cewa a kama ministan tsaron Isra'ila mai suna Gallant da kuma shugaban Hamas Mohammed Daif. Netanyahu ya auri matarsa mai suna Sarah Ben Artzi a shekara ta 1991. Ita masaniyar kimiyyar halitta ce da kuma tsohuwar ɗalibar jami'ar Hebrew. Tare da ita sun haifi yara uku masu suna Yair Netanyahu, wanda shi ɗan siyasa ne mai tasiri a kafofin yaɗa zumunta, da kuma ɗayan ɗansu mai suna Avner Netanyahu, shi soja ne da kuma marubuci, sannan kuma yaronsa na uku mai suna Noah Netanyahu ya ɗaga aurensa na farko. Ga wasu shi jarumi ne da ke ƙara ƙasansa, mai ƙarfi, mai kuma mulki da adalci, ga wasu shi kuma macuci ne. In kuna da wani tambaya ku yi mana cikin akwatin comment, in kuma kun ji daɗin wannan bidiyon ku gama ku taimaka ku raba a shafofin yaɗa zumunta, sannan kuma kafin ku tafi kar ku manta ku dangwala wannan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa sabili da ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu nan gaba.